Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 15 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Munir ne miƙe tsaye ya tafi, ya da ya zauna, ya kalle shi da kyau ya ce, "Na yanke shawarar zan baka muƙamin CFO, wato Chief Financial Officer. Sannan kamfani zai baka motar da zaka riƙa hawa kyauta tare da kuɗi miliyan 5 da zaka siyi gida da shi, amma bisa sharaɗi guda ɗaya." Adam yana jin haka ya gyara zama yana washe baki tare da kosa ya ji wani sharaɗi ne. Ya ce, "Ina godiya ranka ya daɗe, ka faɗi duk sharaɗinka, ba za ka samu matsala da ni ba." "Muƙamin CFO, mota da kuma kuɗin siyan gida, sannan za ka zama babban abokina domin da abin da zan yi kana ciki. Duk wata tafiya in zan yi kana ciki, ko da kuwa ƙasar waje ne. Amma sharaɗin shi ne." Sai da ya ja fasali a maganarsa ya haɗiye yawo kafin ya ci gaba da cewa, "Sharaɗin shine zaka bani matarka na kwanta da ita yanzu kafin lokacin fara taron mu yayi. Wanda a nan ne zan gabatar maka da mukamin da zan baka da makullin mota, kuɗi kuma zan tura maka ta akawun ɗinka." Adam a matuƙar razane miƙe tsaye nan take so mai yin gumi. Ya ma kasa magana, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Cire hular kansa ya riƙe a hannu ya kasa cewa komai. Ya hanyar fita don bai da abin cewa. Yunus ne ya tsaida shi tare da cewa, "Adam, kar ka yi wasa da damar nan. Don bana tunanin zaka same ta har abada in ka bari ta kubce maka. Ka daure ka amince domin ka samu kanka cikin wadatar arziki. Dan ina zamba ne ƙofar arzikin da ka daɗe kana nema yau za a buɗe maka. Kuma ina tunanin zan ƙara masa da miliyan 2, ya zama miliyan 7. 'Yan mintuna suka rage maka, kar ka yi asarar su." Cewar Munir ya amshe maganar da Yunus ke yi. Adam ne ya tsaya ya dafe ƙofar, ya ji kansa ya mashi zafi sosai, ya kwaɗaita da duk abin da suka faɗa. Sai dai in ya tuna matarsa Yusra wacce ya fi so, sai ya ji zuciyarsa ta karaya, sai dai kuma yana ganin wannan kyautar zai sa ya samu falala da buɗin da zai kula da rayuwarta da yaransa. Bai ce musu komai ba ya fice ya koma wajen taron. Yanda Yusra ta ga fuskarsa, duk da yana dariyar ke ta gane yana cikin damuwa. Sai ta koma kujera kusa da shi ta magana kasa kasa tana cewa, "Abban Hannu, lafiya? Me ke damun ka? Domin na hango damuwa ƙarara a fuskarka." Misra ta so mu je gefe. Ta miƙe suka goma gefe, nisa yana ce mata, "Ƙarin girma za su yi mini, kuma sai nake ganin kamar ban cancanta ba, saboda akwai waɗanda suka riga ni fara aiki a kamfanin." "Haba Adam, ya zaka ci haka? Alkhairi yana neman ka kana ki. Kawai ka amsa ka yi addu'a Allah ya taya ka riko. Ko Yusra, yi mana, tun yaushe kake neman irin wannan damar? Ko ka mace irin wahalar da muka sha a baya kafin samun wannan aikin?" "Gaskiya ne, kuma ina da yaƙini in na ki amsa zan iya rasa aiki na gabaki ɗaya. Ka gani ko? Na Allah ka amsa kawai, Allah zai yi maka jagora." Adam ne nisa ya ji ƙarin ƙarfin gwiwa da maganarta. Dama damuwarsa in ya ki karɓa hakan zai iya zama barazana ga barin aikinsa. Shi kuma bai shirya komawa rayuwar da suka yi a baya ba na rashi. Kawai tun da sau ɗaya ne gwara ya amince, yana ba shi kuɗin zai ajiye su. Sai ya yi aiki ko na shekara ɗaya ne ya tara kuɗi mai yawa, sai ya bar aikin ya koma Kano ya kasuwanci. Da wannan tunanin ya ce ta koma ta zauna, yana zuwa. Ya wuce ciki har ɗakin ya shiga ya same su yanda ya ba su da alama suna tattauna maganar ne. Ya zauna yana cewa, "Na amince yallaɓai, sai dai ina son lamarin ya zama sirra tsakaninmu." Dukkanin suka kwashe da dariyar nasara. Munir ne ya kalli Yunus ya ce, "Ba shi ɗin kusa da ɗakin nan akwai ƙofa a tsakiya, da zarar ya kawo ta ɗakin ni zan shiga ta ƙofar tsakiya. In na gama abin da zan yi sai na dawo nan. Amma ka ba shi ruwa mai ɗauke da maganin bacci a ciki ya bata ta sha." "An gama ranka ya daɗe. Adam, tashi mu je gaki sai ka kawo ta, zan ajiye maka ruwan roba a kusa da gadon ɗakin, ka tabbatar da ta sha shi." Adam ya ce to, ya miƙe suka fita. Munir ya ci gaba da yin murmushi yana jin sa a cikin wani irin nishaɗi tare da farin ciki sosai. Wato kuɗi babu abin da bai yi masa ba, duk abin da ya nema a rayuwarsa kuɗi yana yi mishi shi. Da wuya ya nema abu ya rasa shi. Adam yana fita ya kira Yusra ta taso, ya kamo hannunta yana cewa, "Zo mu je ɗakin da za mu kwana a ciki, na amso ki ɗin, sai mu ɗan huta saboda sai 9 za a fara mitin ɗin." Yusra murmushi ta mashi ta bi shi suka haura sama har zuwa ɗakin da aka ba suka shiga. Tana zama a gefen gadon ta cire mayafinta tana cewa, "Ɗakin ko sai kamshi yake yi, ba ni ruwa na sha, kishirwa nake ji." Adam ne ya waige waige sai ya ga ruwa akan bedside drawer. Ɗaukowa yayi kamar yabo.
Kamar ya buɗe ya miƙa mata ta amsa, kuma yana ɗan jin wani iri a zuciyarsa. Haka ya miƙa mata, tana karɓa ta buɗe murfin ta shanye tas, ta kwanta rigingine a gadon tana mai sauke numfashi. Adam ko ya kasa zama, yana na tsaye, zuciyarsa sai dukan koko take yi. Isra ce ta fara amma tana cewa, masoyi, wani irin bacci nake ji yana damuna, kuma fa yanzu na fara jin shi. Kin fara zama ƙasa kenan. Ki daure kar ya ɗauke ki, saboda kin ga shagalin abin da za a gudanar a wajen taron. Ga ƙarin girma da na ce miki za a yi mini. Wai sun gaya maka wani mukami za su baka kuwa? Ba su faɗa ba tukunna. Sai ta shiru. Daga nan shi ma bai sake cewa komai bai zauna gefenta yana nazarinta. Can ya ji tana sauke ajiyar zuciya. Ya duba ya ga ta yi bacci. Fitowa ya shiga ɗakin da Munir yake sanar da shi. Munir ya ce Yunusa ya kai shi ɗakin sa su zauna har sai ya kira su. Suka fita suka shiga ɗakin da aka kai Yunus, suka zauna a gefen gado. Adam zuciyarsa wani irin harba take mishi, dauriya kawai yake yana amsawa Yunus hira da yake mishi, wanda duk akan Munir ne da irin tarin alkhairorin da ya mishi. Munir kuwa yana ganin sun fita ya miƙe ya isa ƙofar da ke tsakiya ya sa ki ya buɗe. Ya shiga, yadda ya ganta a kwance ya sa shi jin wani iri. Ya isa wajen da aka sanya CCTV ya kashe, ya kunna nashi kyamarar. Ya ajiye inda hotel ɗin suka ajiye nasu. Ya dawo kusa da inda hasken wutar ɗakin yake, ya rage kaɗan. Ya iso wajen gadon ya zauna ya soma zare kayan shi. Daga bisani ita ma ya cire mata kayan. Duk tana bacci bata san me yake faruwa ba. A haka Munir ya samu biyan bukatarsa da Yusra ba tare da ta san halin da take ciki ba. Ya bata lokaci sosai don har sai da aka fara mitin ɗin kafin Yunus ya zo yana buga mishi ƙofa. Haka ya haƙura ya tashi ya sanya kayan shi, ya ɗauko kyamarar sai ya zo kusa da gadon ya buɗe bargon. Ya ɗauke ta babu kaya. Kafin ya rufe ta ya kashe kyamarar ya fita ta ƙofar tsakiya. Ya je ya wanka ya sauya kaya. Sannan ya fita yana kiran Yunus a waya ya sanar da shi ya fito. Ya sanar da shi ya fito. Yunus ya fito ya bi bayan sa, Adam kuma ya koma ɗakin nasu. A yanda ya ganta sai da ya zubar da kwalla, ya gyara mata bargon ya rufe ta sosai. Ya kashe mata AC ya fito ya rufe ɗakin ya isa wajen taron. Haka aka yi shagali, Yusra tana bacci aka bawa Adam mukamin da ya ce zai bashi da wasu kyaututtuka. Wasu suna ganin bai cancanta ba, wasu kuma suna ganin ya cancanta saboda kwazon aikinsa, wanda kuma yake kan kujerar CFO an yi mishi transfer zuwa wata ma'aikatar da ke Abuja, shine zai jagoranci kamfanin. Haka aka gama taron wajen 12 na dare. Wasu suka tafi, wasu kuma suka ci gaba da cashewa, wasu kuma suka wuce ɗakunansu da aka ba su a hotel ɗin. Adam ne da ɗakin su ya zauna a gadon, still Isra bacci take. Shi ma rage kayan jikinsa ya kwanta kusa da ita, zuciyarsa cike da farin cikin wannan matsayi da ya samu. Duk da kasan zuciyarsa baya mishi daɗi, amma ya farin ciki da samun mukaminsa tare da mota, ga kuma kuɗin da zai tura masa wanda yake tsumayen su. Har asuba ta Adam yi wanka, ya sallah, amma Isra bata tashi ba. Yana idarwa ya koma ganin ya kwanta, ba jima bacci ya ɗauke shi. Sai wajen ƙarfe 7:30 Isra ta farka, ta tayi duk jikinta a mace. A yanda ta ganta ba sutura ta san Adam ne ya mata haka, amma ta soma tunanin to ta yaya kuma alhalin tana bacci, dan gabaki ɗaya ba za ta iya tuna komai ba. Ta miƙe duk jikinta ya mata tsami, ta shiga banɗaki ta haɗa ruwa mai zafi ta wanka, ta fito ta mai da kayanta, ta yi sallah. Tana idarwa ta tashi Adam. Ya zauna yana murza ido, alamun baccin bai ishe shi ba. Isra ce cikin kulawa ta ce, wai ya aka kare ne jiya? Ni ban san wani irin bacci ne ya ɗauke ni ba, gabaki ɗaya jikina ma ciwo yake mini. Shine kuma kawai kai mana haka ina bacci? Gaskiya ni dai ba kai mun daidai ba, jiya na tashi da tsamin jiki. Ta kare maganar tana hararar shi. Murmushin yaƙi kawai ya mata, don tun da ya ga ƙwarar idon ta yake jin ba daɗi a zuciyarsa. Ya miƙe yana sanya hularsa tare da cewa, ke dai kin sha bacci, kin yi missing ɗin abubuwa da yawa. Mun ci kaji sosai, amma in mun je gida zan fita na siyo miki kajin ki gyara muku ki cike da yara. Ni ma sai na taya ku. Ba za ka ci batun da ka ci naka jiya. Ta ba da tana yar dariya, shi ma dariya yayi ya wuce gaba, ta bi shi a baya har suka sauka reception. Ya ba da kiɗin ɗakin su suka fito. Ta yi zaton Napep za su hau, sai ta ga sun yi wajen fakin ɗin motoci. Ta bi shi a baya suka isa wajen sabuwar motar da aka ba shi jiya.
Ya buɗe yana cewa, "Sai ki shigo da bismillah, domin ke ce zaki fara ɗana sabuwar motar da kamfani ya bani." Wayyo daɗi, alhamdulillah, na yi murna sosai da wannan kyauta. Na zama hajiya, ni ma za a dinga gani na a gaban mota. Ina shagali na, amma dai zaka koya mun ko? Duk yanda kika ce haka za a yi, ke dai shiga mu je gida. Adam ya faɗa yana dariya. Haka suka tafi gida, Yusra sai surutu take mashi saboda tsananin murnar da take ciki. Suna isa gida ta kwala maman Fati kira, ta fito da sauri. Isra ta nuna mata mota tana sanar da ita mijinta ne ya samu jiya a wajen taro. Ta dinga murna, ita ma ta yi mata fatan alkhairi. Da addu'a Adam ya amsa cikin farin ciki. Sannan ya wuce ciki. Isra kuma ta tambayi yara, maman Fati ta sanar da ita sun tafi hadda. Ta shirya su tun ɗazun sun tafi. A haka suka rabu, ta shiga ɗaki. A wannan ranar ita ta dinga kiran mutanen Kano tana sanar da su wannan nasara da suka samu. Haka su inna suka dinga murna, suka kira Adam suna taya shi murna. Tare da ɗimbin addu'a, sun tabbatar yadda ya samu wannan nasara to su ma fa sun samu, saboda Adam ba baya ba wajen kyauta. Munir kuwa da tunanin Yusra ya kwana a ransa. Wani irin zazzafan ƙaunata yake fusgarsa wanda da ƙyar yake iya kontrolin ɗin kansa. Haka ya wayi gari ya tafi gida da tunanin yadda zai raba Adam da ita. A daddafe ya kai har zuwa Monday da ƙudurin tunkara Adam da magana, don ba zai iya haƙura da ita ba. Da yake ranar Alhamis ne suka yi taron, sun yi hutu ranar Juma'a, sai Monday za su dawo. Ya kama kwana 3 kenan a tsakani zuwa Monday. Adam a wannan kwanakin ya yi su ne cikin farin ciki, saboda in ya tuna da alkhairin da ya same shi. Ga ƙarin matsayi, ga kuma maƙudan kuɗi a akawun ɗinsa, wanda ya buɗe musu sabon akawun ya ɓoye su ba tare da kowa ya san da shi ba. Ya ajiye ne saboda ya tara kuɗi har ya kai kimanin yadda yake so ya kai. Sai ya ajiye aiki ya koma Kano gabaki ɗaya ya soma kasuwanci. Sai dai abu ɗaya da ya tsaya mishi a rai, ya kasa kwanciya da Yusra. Da ya je sai ya tuna da Munir, ai ya kasance da ita, sai ya ji ta fice mishi a rai. Sai haushinta ya kama shi, yana jin ɗarsuwar tsanarta a zuciyarsa. Haka yake daurewa zuciyarsa yana nuna mata wasu uzuri. Dole take hakura ta karɓi uzurinsa. Dariya kuwa na yaƙe kawai yake mata. A ranar Monday da sassafe ya shirya ya tafi wajen aiki, ya shiga sabon ofis ɗinsa ya zauna a kujera. Yana juyawa zuciyarsa fal da farin ciki. Ya buɗe sabon system da aka ajiye mishi a tebur ɗinsa ya soma daddanna ta. Yana shiga folders don ganin ayyukan da suke ciki. Yana tsaka da soma aiki sai ga waya da ke kan tebur ɗinsa ya so ta soma ƙara. Ya jawo ta kusa da ita ya ɗauka da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Munir ya amsa masa yana cewa, "Ka zo ofis ka same ni yanzu." Da sauri ya miƙe yana cewa to, ya ajiye wayar. Ya fito ya nufi ofis ɗin Munir. Yana shiga ya same shi zaune kan kujera yana hutawa, riƙe da kofi a hannun shi wanda kofi ne a ciki yake sha. Adam ne ya zauna daga wata kujera wadda take kallon ta Munir ɗin. Suka gaisa, sannan Adam ya ce, "Yallaɓai, gani. Yauwa Adam, na kira ka ne akan batun matarka, me ke faruwa ne?" Me ya faru kuma yallaɓai? Adam ya faɗa a tsorace. Munir ne ya murmushi yana cewa, "Babu abin da ya faru, kawai da ina so ni da kai ma mu amfani juna ne." Kamar ya? Ban gane ba. Ina so ka saki matarka ka bar min ita, saboda ina so na kasance da ita na har abada. Saboda ƙaunarta ta ki barin zuciyata har yana neman ya zame min illa. Idan kai mun haka to zan baka miliyan 50 ka je ka yi hidimarka. Da sauri Adam ya dago yana kallon shi, yana jin wani zafi daga zuciyarsa tare da tsanar kishin tare da tsantsan kishin matarsa da ya ji a lokaci guda. Duk da yana ƙaunar kuɗi, amma ka baki ɗaya zuciyarsa bata yarda da wannan maganar ba. Da ƙyar ya iya daidaita nutsuwarsa cikin dakiya ce, "Ba zan iya sakin matata ba, saboda ina son ta, sannan soyayya ta da Yusra ba abun wasa ba ce. Dan zan iya mallaka ma Da zan iya mallaka maka ita ga baki ɗaya da na iya, amma ba zan iya ba. Ka riƙe kuɗin ka, riƙe matata. Ko amince maka da ne a baya har ka kwanta da ita, yanzu ne nake da na sanin saboda na ci amanar ta. Adam ya kare magana idan sai ya jajir alamar bacin rai. Munir ne ya murmushi ya ajiye kofin akan wani ƙaramin tebul yana cewa, "Na yarda kar ka sake ta, amma ina so za ka riƙa kawo mini ita. Ina hutawa da ita duk lokacin da na buƙaci haka. Miliyan 50 kuma zan tura maka akawun ɗinka." Wai ya billahi yallaɓai.
Ka kawo gabar da ba zan taɓa iya sake amince maka ba. Ban amince da wannan buƙatar taka ba. Idan kana zaton kuɗi zai sa na amince, to ka makaro. Dan ba zan sake aikata kuskuren da na aikata a baya ba. Ka daina wannan zancen, dan ba zan taɓa amince maka ba. Adam, kana nufin ban isa na saka ka ka yi abu ba ka yi? To bari ka ji, wallahi ban taɓa neman abu na rasa ba. Dole ka yi ɗaya daga cikin magana biyu da na maka. Ko ka sake ta ko kuma ka riƙa kamun ita duk lokacin da na buƙaci hakan. Wallahi babu wanda zan yi maka a cikin wannan. Isra ta ce ba zan taɓa sakinta ba. Kuskure na aikata kuma ina da na sani. Ya faɗa yana miƙewa tare da yin neman hanyar ficewa. Har ya kama handle zai buɗe, sai mu ya dakatar da shi da cewa, Adam, ka sani wallahi sai na samu cikar muradina, ko kana so ko baka so. Ina sha'awar matarka, dole ne ka yi ɗaya daga cikin abin da na faɗa guda biyu. Idan kuma ba haka ba, to zan ƙwace ta ta ƙarfi da yaji. Wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan. Ka yi kaɗan akan haka. Kuma idan ka matsa min, zan fallasa mugun halinka da ka aikata akan matata. Kowa sai ya yi alatar da kai. Duk da abin zai shafe ni, bana jin kaina da Isra, amma sai na bata tabbacin duk wani nagarta, sai na bata dukkan wani nagartarka a idon duniya. Sai an yi alatar da haihuwarka. Adam, haka ka ce ko? Iyaka na ce. A yanzu zan yi aikata komai akan matata. Allah ba zan taɓa yarda ne maka abin da kake so ba. Kuma ka sani ina da wasu shaidu da zan nuna a kotu wanda ka yi amfani da su akan kusanci da matata. Akwai miliyan 7, ga motar da ka bani, ga ƙarin girma da kai mani wanda mutane da yawa suna ganin ma ban cancanta da kujerar ba. Idan kana ganin zaka iya min barazana, to mu zuba mu gani, domin sharri na ya danne naka. Kuma daga yau kar ka sake kawo min wannan zancen, in ba haka ba ka sa a zuciyarka watan tonon asirinka yayi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.